ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, ‘yan uwa musulmi na duniya baki ɗaya, muna muku sallama kamar yadda Alƙur'ani ya umarce mu: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu na Alƙur'ani mai girma a wannan shafi namu mai tarin albarka da ke kan Facebook, wato Quranic Believers, insha Allahu a wannan shiri namu mai suna Tafarkin Tsira, yau ma za mu ci gaba kamar yadda mun yi shirye-shirye akalla guda biyar. Yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wato karatu na shida. A yanwa musulmi, yau muna 23 ga watan Rajab, shekara ta 1443 bayan hijira, wanda ya daidai da 25 ga watan biyu, shekara ta 2022. Yan uwa musulmi, kar a manta da sharing da ake yi, yaɗa karatu na wannan feji da muke gabatarwa na Alkur'ani mai girma. Kuma muna tare da ku 100%, yan uwa. Muna ganin irin kwamitin da kuke yi akan wannan feji da fatan alkhairi da addu'o'i da kuke yi. Mu ma muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Kamar yadda muke ta bayani akan tafarkin tsira, hanyar da za ta kai mutum zuwa ga aljanna. Daga cikin hanyoyin da za su kai ɗan adam zuwa ga aljanna, daga ciki akwai tuba da kuma komawa zuwa ga Allah. Sau da dama za ka samu mutum yana aikata wasu abubuwa marasa daɗi ko kuma wasu abubuwa wanda suke ba daidai ba a baya, amma idan ya zo ya tuba, ya yi tuba na tsanaki da Allah, wato tuba na tsakani da Allah, ya bi Allah sahu da kafa bisa ƙarƙashin jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma riko da Alƙur'ani, wannan zai iya kai shi zuwa ga tudun mun tsira, kuma ya kai shi zuwa tafarkin tsira har zuwa ga aljanna wadda take mai daraja. A ina za mu ga wannan, yan uwa musulmi? Kamar yadda muke faɗa kullum, muna kafa hujja ne da ayoyin Alƙur'ani. Shi yasa kullum idan muna muku magana, idan muka faɗa muku magana, sai mu duba Alƙur'ani, mu ɗauko muku ayar da ta yi wannan bayani don ku tabbatar da cewa ba wai haka kawai da baki muke yin wannan bayani ba. To Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Zumar, sura ta 39, aya ta 53 har zuwa kan aya ta 67. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa: qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Yace ya ku bayina, Allah sai da ya kira bayinsa na duniya baki ɗaya, da waɗanda suke musulmi da waɗanda ba musulmi ba, domin dukkaninsu bayin Allah ne, dukkaninmu gaba ɗaya ba wanda ba bawan Allah ba. Allah ya ce ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda yake sun yi barna bisa kawunansu. A da kana yin ba daidai ba, kullum sai aka wayi gari ka ji wa'azi na Alkur'ani mai girma, ka ce to shikenan, wannan abin da nake yi ba daidai ba, na dakatar da shi daga yau, na ci gaba da yin daidai, na ci gaba da bin umarnin Alkur'ani mai girma da kuma kaucewa abin da Alkur'ani ya hana. Sai Allah ya ce to la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke ƙauna da rahmar Allah. Kar ka riƙa jin cewa kai ka kai wani matakin da ko ka tuba Allah ba zai karɓa ba, ko kuma ka riƙa ji a ranka cewar yanzu ko ka roki Allah ba zai amsa ba. Allah ya ce a'a, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke ƙauna da rahmar Allah. Saboda me? Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ubangiji subhanahu wataala Yana yafe laifukan mutum gaba ɗaya, ya kankare su, ya watsar da su jami'an duka. Ku ji abin da Allah ya faɗi a nan wuri: inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Saboda shi Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. To, idan an tuba, ana yin tuban muzuru ne da cin kaza? Wato yau a ce an tuba, gobe a koma, jibi a ce an tuba, gata kuma a koma, kana kwan gaba kwan baya, ba haka ake tuba ba, in ji Ubangiji subhanahu wataala. Ya ce wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'azabu thumma la tunsarun. Ya ce wa anibu ila rabbikum, ku mai da al'amuranku gaba ɗaya zuwa ga Ubangijinku. Dukkan wani al'amarinka ka sallama wa Allah. Kar ka taɓa yadda cewa ɗan adam zai iya maka abin da Allah bai yadda za a yi maka ba. Kar ka taɓa jin cewa akwai wani gata wanda mutum ne zai iya maka shi ba Allah ba. A'a, ka tattara al'amarinka ka mayar ga Allah, ya zama Allah kake sauraro, shi zai gaya ma ka yi, shi zai hana ka kuma ka bari, kuma shi kaɗai kake tsoro ba wani ɗan adam ba. Wa aslimu lahu, sannan ku sallama wa Allah, ku musulunta ga Allah, min qabli an ya'tiyakum al'azab, kafin azaba ta zo muku. Domin duk yadda kake gani ana rayuwa yau, an shantake, an miƙe kafa, ana ganin kamar ba matsala, to fa azaba tana nan tafe. Idan mutum ya bi Allah ya hutar da kansa. Idan ku baka bi Allah ba, to ka rubuta ka ajiye, ko ba daɗe ko ba jima azaba tana nan tafe, kuma ba yadda za ka yi, dole ta same ka matuƙar baka bi Allah ba. Sai ya ce min qabli an ya'tiyakum al'azabu, gabanin azaba ta zo muku. Ba wai sai azaba ta zo ka rasa inda zaka sa kanka sannan lokacin zaka fara tunanin ya za a yi ka tuba ba. A'a, ba haka ake tuban Allah da Annabi ba. Thumma la tunsarun, sannan kuma babu wato wanda zai taimake ku, ba ku da mataimaka, ba za a taimaka muku ba. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, sannan ku bi mafi kyawun abin da aka saukar muku daga wurin Ubangijinku. Menene mafi kyawun abin da aka saukar muku daga wurin Allah? Shine Alqur'ani. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'azabu baghtatan wa antum la tash'urun. Kafin azaba ta zo muku, ta zo muku kwatsam, by chance za ta zo ne kawai ba tare da wani shiri ba. Ba wai cewa za a aiwa da ka shirya ka kusa mutuwa ko kuma ku shirya tashin kiyama. A Allah ya riga ya gaya maka wannan, kuma ka san zaka mutu, saboda haka ka koma zuwa ga Allah kafin wannan lokaci yayi. An ya ce kuma azab bagartan wa antum la tash'urun, sannan ku ba ku da sani. Ba za a taba zuwa a sanar da ku ana a saura kwana 2 tashin kiyama ko saura kwana 3 ba, tunda Allah ya gaya ma ta kusa, kawai kullum ka zauna a cikin shiri. An taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah, sai a waye gari ka ji wata rai tana cewa ya hasrata, ya nadama ta, ala ma farrattu fi jambillah, akan abin da na yi sakaci da shi akan janibin Ubangiji. Allah ya ce a yi aikin alkhairi baka yi ba, Allah ya ce a bar aikin banza baka bari ba, ka ɗauki abin lightly, ka mai riƙon sakainar kashi, kana ta yin harkar gabanka, kana ganin kamar ba komai. Sai Allah ya ce a za ka faɗi wannan ne ya hasrata ala ma farratu fi jambillah. Dan adam zai ce ya nadama ta akan abin da na gudanar wato fi jambillah, a bisa janibi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa in kuntu lamina sakhirin, zai ce ina ma dai ban kasance daga cikin masu izgili ba. Waɗanda ake karanta ayoyin Alkur'ani suna yin shakiyanci, suna izgilanci, suna faɗin abin da suka ga dama. A ranar kiyama mutum zai yi nadamar cewar ina ma bai kasance daga cikin waɗannan mutane ba. Aw taqula law anna Allaha hadani lakuntu minal muttaqin, ko kuma ka ji wato wata rai tana cewa law anna Allaha hadani, idan da Allah ya shiryace ni, lakuntu minal muttaqin, da na kasance daga cikin masu takawa suna jin tsoron Allah. Kaga mutane masu ɗora wa Allah laifi. Allah ya ce ka yi abin alheri ba kai ba, Allah ya ce ka bi shi ba ka bi shi ba, sai ranar kiyama ka riƙa cewa wai da Allah ya shirye ka. Ai Allah ya nuna maka hanyar da zaka bi ta shirya ne baka bi ba. Saboda haka zargi ba zai je kan Allah ba, zargi ne zai tabbata akan ka kai tsaye dan uwa. Saboda haka ka tuba ka dawo ka bi Allah. Lakuntu minal muttaqin. Aw taqula hina tara al'azaba law anna li karratan fa akuna minal muhsinin, ko kuma rai ta dinga faɗi a lokacin da ta ga azaba, law anna li karratan, ta riƙa cewa ina ma a ce ina da damar komawa duniya, fa akuna minal muhsinin, in kasance daga cikin masu kyautata aiki. Kafin ka jirai tana irin wayannan furce-furce, mutum da kansa ya riƙa cewa idan da a ce yana da damar da zai koma duniya a karo na biyu, to da zai zama cikin masu kyautata aiki. Dan uwa, kafin ka samu kanka a cikin wannan gagarumar babban nadama ya kamata ka gyara tun yanzu, saboda ranar da ka samu kanka a cikin nadama babu damar gyarawa, ba dawowa zuwa duniya. Yanzu ne kake da damar da zaka gyara. Shi yasa a wurin Sai Allah ya tabbatar musu, bai musu shiru ba, ya ce bala qad ja'atka ayati, ya ce a'a, kai dai bari, ai hakika ayoyina sun zo maka. Ko Alkur'ani bai zo maka ba ne? Yanzu karantawa da muke akan wannan feji mai tarin albarka, muke sanar da yan uwa na duniya cewa arzo abu Alkur'ani, suka ki su bi, in banda wasu daga ciki waɗanda Allah ya nuface su da rabauta suka zo suka bi, ka ce baka ji wa'azin Alkur'ani ba? Kuma ba wai sai ka fito ka ce Alkur'ani ƙarya ba ne, matuƙar baka aiki da shi, to ai wannan ma kawai shi ma ƙaryatawa ne. Fakadzabta biha, tunda akwai takzibi wanda yake hissi, akwai takzibi ma'anawi. Saboda haka kawai in baka yi aiki da Alkur'ani ba, kana nufin baka yadda ba, ko kuma kana nufin ƙarya ne. Fakadzabta biha wastakbarta, kai girman kai kake ganin cewa kai ka fi ƙarfin a zo a karanta maka Alkur'ani ka karɓa. Kana ganin cewa waɗannan maluman da suke wa'azi ai kauyawa ne. Kana ganin cewa waɗannan malaman da suke wa'azi gidadawa ne. Kana ganin waɗannan maluman da suke wa'azi talauci ne, saboda ba su da kuɗi ne suke, idan da suna da kuɗi da ba za su yi ba. Kana ganin cewar waɗannan maluman da suke wato ainihin wa'azi saboda duniya ba ta yi da su ne, idan da sun samu abin da suke so su ma da ba za su yi wannan wa'azi ba. Kana ganin a waɗannan maluma da suke wa'azin ma jin haushin mutane suke yi, idan da a ce ba jin haushin mutane suke ba za su zo suna faɗan laifukan mutane ba. Wannan mummunan tunani ne shaidan yake sa maka a kwakwalwarka, wanda zai cutar da kai a duniya kuma zai cutar da kai a lahira. Saboda haka dan uwa, idan ka ji saƙon Allah kawai karɓa ake yi. Idan ka ji saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karɓa ake yi. Baka zaunawa ka riƙa tunanin wani dalili da yasa aka kawo maka, ko kuma wani naƙasu na wanda shi ya kawo din, ka riƙa ganin cewar ya zama dalilin da kai ba za ka karɓa ba. Wannan kai tsaye ya zama girman kai kenan. Wastakbarta wa kunta minal kafirin, ka kasance daga cikin kafirai, saboda girman kai yana kai mutum zuwa ga kafirci. To saboda kar a waye gari a ranar kiyama kana nadama, shi yasa ake maka wa'azi. Sai Allah ya ce wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda. Yace a ranar kiyama zaka ga waɗanda suka yi ƙarya ga Ubangiji subhanahu wataala. Mutum ya ga dama ya kirkiro abu ya ce Allah ya ce, ko ya kirkiro abu ya ce manzon Allah ya ce. A wannan rana za ka ga fuskokinsu baƙaƙirin sun yi baƙi saboda tsabar tashin hankali da masifar da suke ciki a wannan rana ta kiyama. Alaysa fi jahannama masawal lil mutakabbirin. Ubangiji subhanahu wataala ya ce shin yanzu wutar jahannama bata zama masauki, makoma, mazauna ga waɗanda suke masu girman kai ba? Duk wanda kaga yana wa Allah girman kai, ana faɗa yana ganin cewar shi ya fi ƙarfin a faɗa mai, wannan ƙyale shi, jahannama ce daidai da shi. Ranar da ya je kiyama ya samu kanshi a cikin jahannama, ranar zai gane cewar ashe dai shi ba kowa ba ne ba. Sai Allah ya ce wa yunajjillahu alladhina taqaw bi mafadatihim. Allah yana tseratar da waɗanda suka yi takawa suka ji tsoron Allah bi mafazatihim, da wato rabansa, rabautarwa da yake wa mutane, da wannan yake tseratar da su. La yamassuhum su'u, mummunan abu ba zai taba samun su ba, wala hum yahzanun, sannan ba za su taba yin bakin ciki ba. Mummunan abu ko ya yake ba zai same su ba, sannan ba za su yi bakin ciki ba, saboda sun yi aikin kirki kuma sun samu abin da suke so. Sai Allah ya ce Allahu khaliqu kulli shay. Kar fa ka manta, Ubangiji subhanahu wataala shine mahaliccin komai. Ba wanda ya taya Allah halitta duniya, ba wanda ya taya Allah halitta dukkanin abin da yake cikin duniya. Ya za a ce dole sai an taya shi tsara addini? Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shine mahaliccin dukkan komai. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, shi kuma Allah ga dukkan komai wato shine abin dogaro. Dan uwa, dogaro ga Allah jari, ka dogara da Allah ka huta, ka dogara da Allah dan uwa hankalinka ya kwanta, ka dogara da Allah ka samu nutsuwa, ka dogara ga Allah ka samu dacewa. Amma matuƙar ka dogara da wani wanda ba Allah ba, to ka kaddara ka sa kanka a cikin masifa, ka sa kanka a cikin bala'i, kuma ba za ka taɓa samun biyan buƙata ba har abada. Allah shi kaɗai ya isa ka dogara da shi, kuma shi kaɗai zai iya biya ma buƙata a wannan duniya baki ɗaya. Lahu maqalidu samawati wal ard, yabsutu rizq, lahu maqalidu samawati wal ard wallazina kafaru bi ayati llahi ulaika humul khasirun. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala dukkanin makullan sama da ƙasa suna hannunsa. Duk wani abin da ka gani a duniya to Allah ne yake da damar ba da shi, amma ba wani ɗan adam ba. Wallazina kafaru bi ayati llah, amma fa waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah, ulaika humul khasirun, waɗannan su ne taɓaɓɓu masu yin hasara, su ne masu taɓewa. A kawo ayar Allah ka ƙaryata, ɗan uwa ka shiga uku. A kawo ayar Allah baka damu da ita ba, ɗan uwa ka shiga uku. A kawo ayar Allah kana makirci, ɗan uwa ka shiga uku. Shi yasa Allah ya ce to ƙarshen hasara ya zama kai kana jin cewa zaka iya ja da Allah. Sai Allah ya ce qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun.
Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa wa jahilan duniya, ka ce musu: afa ghairallahi, yanzu wani Allah, ta'muruni, kuke umarni na, a'budu, in bauta wa, ayyuhal jahilun, ya ku taron jahilan duniya. Ya kamata waɗanda ba su yi karatu ba su sani harkar ilimi ta masu ilimi ce. Daga lokacin da ya zama kai ba kai ilimi ba, ba ka da karatun addini, idan aka zo ana maganar addini kuma kana so ka yi ruwa kai tsaki, to banda barna babu abin da za ka yi a cikin wannan lamari. Duk yadda kake ganin abin daidai, la'alla ya zama kana ganin shi daidai ne dan baka sani ba, amma ranar da ka sani za ka gano cewar ba daidai ba ne ba. Mai ilimin addini shi yake gane ina za a fuskanta a samu daidaito, a samu daidai, ina za a fuskanta a samu dacewa. Mai ilimin addini shi yake sanin cewar ina ne idan aka fuskanta za a samu matsala. Saboda haka ita hanyar da ake bi ta duniya, musamman lamarin addini, hanya ce da take cike da ƙayoyi da ƙusoshi da kwalabe da gargada da ramuka da tuntuɓe da matsaloli iri-iri. Wanda ke da ilimin addini shi yake da hasken da zai haska ya gane inda ya kamata a sa kafa da inda bai kamata a sa kafa ba. Shi yasa manzon Allah har ake tambaya ta mamaki, istifhami ne at-ta'ajjub: wai yanzu wani Allah kuke mun umarni ni in bauta wa, ya ku jahilai? Kaga mutum shi bai san ilimin addini ba, amma ya yi kaka gida, ya dage, ya matsa, dole sai mai ilimin addini ya mai biyayya, ya bi shi, ya yi abin da yake so. Wannan babban kuskure ne tabbas, saboda babu yadda za a yi mutum ya aje ilimin sa na addini ya zo ya bi wanda bai da ilimi, shi ya nuna mai yadda za a tafiyar da wannan ilimi. Idan dai har haka zai tabbata, to da tun farko babu amfanin ma yin ilimin, da ba a yi karatun ba kawai sai a yi ta tafiya a haka. Ko kuma ya zama aikin da shi jahilin yake so dole sai mai ilimin yayi, inda jahilci na yi shi sai ya karɓa kawai yayi, shikenan, sai a huta ma umarni, sai ya yi da kansa. To wannan shine, ba a umartar mutumin da yake da ilimi, kai da kasan baka da ilimi, ka matsa cewa dole sai an yi abin da ranka yake so a cikin tafiyar ilimi. Idan ba haka ba, matsala za a samu. To sai yake faɗa, ya ce: wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Ubangiji subhanahu wataala ya ce haƙiƙa mun yi umarni gare ka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka mun yi umarni zuwa ga waɗanda suka gabace ka, dukkan annabawa da jama'ansu da suka zo kafin kai an musu umarni. La in ashrakta, in dai kai shirka, la yahbatanna amaluka, aikinka duka zai lalace ya ɓaci. Shirka bala'i ce yan uwa, kar ka taɓa yadda kai shirka. Koya wani mutum zai matsa ma, koya za a sa ka a gaba, koya za a ja hankalinka, koya za a kwadaitar da kai da wani abin duniya, koya za a baka kuɗi, koya za a ja ka a jiki, kar ka taɓa wasa kai shirka, matsala ne. La in ashrakta la yahbatanna amaluka, manzon Allah yake faɗa wannan, in ya shirka ayyukansa duka za su lalace. Wala takunanna minal khasirin, sannan za ka zama daga cikin ainihin waɗanda suke masu hasara. Balillaha fa'bud wa kun minash shakirin. Allah ya ce kai dai bari, fa'bud, kai dai bauta wa Allah, Allah fa'bud, bauta wa Allah, wa kun minash shakirin, ka zama daga cikin masu gode wa Allah. Idan Allah ya maka baiwa, ya maka ni'ima, kai ma yi wani abin alkhairi da Allah zai san cewa ka yaba wannan ni'ima da ya maka. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi, amma fa sai dai su mutane ba su girmama Allah matuƙar girmamawa ba. Irin girman da ya dace a bawa Allah, su mutane ba shi suke bashi ba. Kowa gani yake shi ma ya isa, shi ma shi ne, ko bai girmama Allah ba ba komai. To sai Allah ya ce a'a, ba haka ba ne ba. Wa ma qadarullah haqqa qadri, ba su ba Allah asalin matsayinsa ba. Wal ardu jami'an qabdatu, idan baka san waye Allah ba, to ranar kiyama Allah zai danke ƙasar nan gaba ɗaya, ko ƙasar ɗakinka, ko na iya inda kake kwanciya kai, ko iya ƙasar da kake takawa, aka ce ka danke ƙasar gurin, zaka iya? To idan kana ga kai tsaran Allah ne, Allah zai damƙe wannan ƙasar ta duniya tun daga nan Ghana da Najeriya da America da Saudiya da Bangladesh da Palestine da Ukraine da Rasha da China da dukkanin wani guri a duniya, da Niger da Ivory Coast, da duk irin tafiyar da kake yi kwana nawa, da tekuna da dajika da ko'ina, Allah zai danke ta ne a hannunsa. Yanzu wanda ya wannan tsaranka ne? Ya kamata ka tambayi kanka. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati matawiyatun bi yamini. Ita kuma sama zai nade ta da hannunsa. Yanda kake ganin wannan sama din, kullum masu science ana maka karatu, ana ce ma akwai tafiyar kilomita miliyan kaza tsakanin tauraro da wata, akwai tafiyar kilomita miliyan kaza tsakanin wato rana da wata, akwai kaza space da ko ina, Allah zai hada ya nade ta. Matawiyatun bi yaminihi, da hannunsa guda ɗaya na dama. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Tsarki ya tabbata ga Allah, kuma Allah ya ɗaukaka bisa ga barin abin da suke shirka suna haɗa Allah da shi. Allah ya fi ƙarfin wannan abu.
Ba yanda za ka yi ka haɗa Allah da wani abu, sannan wannan abin ya zama daidai da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kowaye shi a duniya, duk yadda kake ganin ya kai da ƙasaita, ya kai da daraja, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba tsaran shi ba ne ba, ba yanda zai yi da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kuma idan da mutane za su gane, Allah yake faɗa mana, idan da mutane za su yi abin da ya dace, da albarkatu da yawa sun yawaita a cikin ƙasa, da Allah ya mana abin da muke so, da hankalinmu ya kwanta. Ubangiji subhanahu wataala yake faɗa mana a cikin Suratul A'raf, sura 7, aya ta 96 zuwa ta 99, yake cewa: walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Idan da a ce mutanen alƙaryu za su yi imani, su yi takawa, su ji tsoron Allah, Ubangiji ya ce la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da mun buɗe musu kofofin albarka daga sammai da kuma ƙasa gaba ɗaya, sai dai kaga ta ko ina kawai ana ta samun albarka. Walakin kazzabu, amma face sai dai mutane sun karyata, sun ki yadda, ana ta faɗa musu Allah ba su san yadda. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun, Allah ya ce sai muka kama su da abin da suka zama suna tarawa. Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum basuna bayatan wa hum yal'abun. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa afa amina ahlul qura, shin yanzu mutanen alƙaryu sun amince an yatiyahum basuna bayatan wa hum na'imun, wato azabar mu ta zo musu da daddare suna kwance suna bacci. Allah ya ga dama, wallahi baccin da zaka kwanta yau ba zaka tashi ba. Duk taurin kanka, duk tsagerancinka, duk shakiyancinka, duk yadda kake ganin ka isa, duk yadda kake ganin ka kai, duk yadda kake ganin kai kai ne, in Allah ya ga dama ba sai hatsarin mota ba, ba sai hatsarin jirgin ruwa ba, ba sai hatsarin jirgin sama ba, yau ɗin nan sai ka zo ka kwanta lafiya kalau ka fara bacci a gadonka, Allah ya ce ban yarda ka tashi ba, sai dai a jagawarka a ce wane ya mutu, a je a rufe ka, ya za ka yi? Eh? Aw amina ahlul qura ay yatiyahum basuna duhan wa hum yal'abun, ko kuma mutanen alƙaryu sun amince Allah ya zo musu da azaba da hantsi suna cikin wasa. An zo an yi taro, ana ta kiɗe-kiɗe, ana rawa, ana watsa kuɗi, ana almubazzaranci, ana ashararanci iri-iri. Allah ya ga dama ya zo da azaba ka mutu a wurin ko ya tashi kiyama ya same ka a wannan yanayin, kana shekiyanci iri-iri, ya ce dama abin da na turo ka kai a duniya kenan. An ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Da rana ɗin da kake ganin kamar a ai yanzu dai ba matsala, gari ya waye, kana ganin ko ina, in Allah ya ga dama a lokacin zaka mutu. Mutum nawa suka mutu da rana ko suka mutu da safe? Baka taba ganin an kai gawa makabarta da safe ko da rana an kai ta makabarta ba? Kafi su wayo ne. Afa aminu makarallah, yanzu shin mutane sun amincewa makircin Ubangiji ne? Ka amincewa shirin da Allah ya yi maka? Fala ya amanu makarallahi illa alqawmul khasirun. Amma fa babu mai amincewa shirin Allah in ba mutanen da suke masu hasara ba. Allah yana ce ma kai gabar kana yamma za kai. Allah yana ce ma kai kudu kana arewa za kai. Allah yana ce ma kar ai kaza kana sai kai. Allah yana ayi kaza kana ba za a yi ba. To idan Allah ya tashi dam kar ka ya zo kanka, zaka gane kuranka, zaka gane baka da wayo. Saboda haka yan uwa musulmi, a nan za mu dakata. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Za mu ci gaba zuwa sati mai zuwa insha Allahu. Allah ya ba wa kowa lada. Masu sharing da masu kallon mu, muna ganin ku kuna tare da mu, kuna bibiyar mu a koda yaushe daga gurare daban-daban. Ga masu addu'o'i nan daban-daban. Ga wani bawan Allah Yusuf Jibrin ya ce Allah ya saka. Ga Uzairu Yakubu ya ce Allah ya ƙara ganar da mu, amin summa amin. Ga Malam Aisar Ilyasu ya ce Allah ya jagora, amin summa amin. Muna ganin comment ɗinku, wato muna muku fatan alkhairi. Ga Shu'aibu Isa ya ce Allah ya taimaka. To amin summa amin dan uwa, muna tare da kai. Ga Salisu ya ce salamu alaikum, barka da yamma. To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna amsawa, Allah ya saka kowa da alkhairi. Da sauran masu comment, idan suka jima mu karanta ba, yanayi ne na lokaci, sai a mana afuwa. Allah ya sada mu a wani lokacin kuma ya dora mu akan tafarkin tsira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.